Da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yan'uwana ƙaunatattu, barkanmu da saduwa war haka a wannan shiri namu Tada Rayukanmu. Yau muna rana 31. Za mu yi bincikenmu daga Bisharar Mati Sura 5 aya 3, wanda ta ce, "Albarka ta tabbata ga waɗanda suka san talaucinsu na ruhu, domin mulkin sama nasu ne." Mulkin sama namu ne duka. In mun kasance masu ƙasƙanci, in mun san da cewa duniyan nan ba namu ba ne, muna zaman baƙunci ne, mun zo kuma kasuwanci ne, mu siyar da kalmar Allah kuma mu siya mulkin sama. 'Yan'uwana ƙaunatattu, ba amfani mu zama masu ɗagun kai, ba amfani muna raina juna, mu ƙasƙantar da kanmu, mu yi zaman sulhu, mu yi zaman lafiya, mu yi zaman ƙasƙanci da kuma ƙauna. In muna so mulkin sama ya kasance namu, mu san da cewa komai da muke da shi daga gurin Allah ya zo. Wani rana, wani lokaci, za mu koma gurin Mahaliccinmu. In mun koma, mene za mu gaya mishi? Za mu gaya mishi da cewa mu masu biyayya da kalamansa ne, ko kuwa za mu gaya mishi da cewa mu masu raini ne da kuma masu ɗagun kai? Zunubi ta zo duniyar nan farko ta hanyar ɗagun kai ne, amma in mun zama masu ƙasƙanci, mun ƙasƙantar da kanmu, za mu yi ci nasara akan yaƙi da muke yi da zunubi. Bari kalmar Allah ya haskaka zuciyarmu cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.